Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba daga inda muka tsaya kafin muka tafi hutu rabin lokaci, muna bayani akan abin da ya shafi hoto, wanda kamar yadda na faɗa, malamai sukan tattauna game da hoto, sukan yi kalli matsalan a mahanga guda uku, wanda kusan waɗancan guda biyu kusan babu saɓani akan haramcinsu, wanda za a sassaka ne ko kuma wanda mutum zai zauna ya zana da hannunsa, wannan haramun ne. Da malamai suke tattaunawa musamman a baya-bayan nan shine akan abin da ya shafi hoto da ake ɗaukawa ta hanyar kyamara. Akwai wanda suke ganin cewa shi wato ba aikin mutum a ciki, kaman photocopy ne na takarda, ka je ka yi photocopy, asalin takardan tana nan, ba wai takardar ce aka abin nan ba, kawai an kama abin da yake cikin takardan ne aka saka, kamar yadda mutum zai ga kansa a madubi da sauransu. La shakka akwai manyan maluma ahlus sunna da suke tafiya akan wannan cewa babu laifi. To amma har yanzu game da tambayar ta, wanda hakikatan aƙallu abin da za a iya faɗa a nan shubuha ce, ɗaukan hoton shubuha ce, saboda dalilan da wadda suke halatta koda na kyamara ɗin ne ba su iya gamsarwa na soke waɗannan hadisai, wanda aƙalla in ma ba su kai dai haddin tawatur ba, amma dai sun kai hadisai mashhurai a wannan babi ɗin. Tunda annabin Allah an bashi jawami'ul kalim, in ya faɗi magana duk har yau wannan abin da ake yi ana kiran shi sura, sura, sura ce, hoto ake ce masa. A ta kowace hanya aka ɗauke shi akan kira shi da suna hoto ɗin. Saboda haka a nan aƙalla abin da za a iya faɗa masa shubuha ce, saboda duk wanda ya ɗauka ba zai tsira ba. Kuma hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Nu'man bin Bashir, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. A tsakanin haram da halal akwai abubuwa masu rikitarwa wanda ba kowa ne yake sanin hukuncinsu ba sai ɗan kaɗan cikin mutane. Saboda haka wanda ya kiyaye abin da akwai rikitarwa a cikin al'amarinsa, to ya tsira da addininsa da mutuncinsa. Ba za a ga ya ɗauki hoto a ce to ga malam wane ma yana ɗaukan hoto, ko kuma ga wane ma yana ɗaukan hoto. Aƙalla ya kuɓutar da addininsa da mutane su soke shi ko kuma su yi magana a kansa, haka mutuncinsa. Saboda haka in ba babin lalura ba, la shakka barinsa shi ya fi. Amma sai kuma abin da ya shafi cewa a rataye ko a aje shi a cikin gida, wannan mun ji hadisan da suka zo, hadisin Zaid bin Khalid da hadisin Abdullah bin Umar da hadisin Aisha radiyallahu anha da hadisin Maimuna. Hadisin Aisha da Maimuna sun zo cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ya masa alƙawari cewa zai zo. Lokacin da ya faɗa masa yayi, amma sai ya ga mala'ika Jibril bai iso ba, kuma ya san cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku ba sa saba wa Allah, ba sa saba lokaci. Wannan yasa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin damuwa, wanda da ƙarshe lokacin da mala'ika Jibril ya zo sai ke ce masa, kamun alkawari kuma ka yi jinkiri a yadda ka faɗa mani cewa za ka zo. Sai ke cewa abin da ya faru shine akwai hoto ko kuma akwai kare a cikin gidanka, shi yasa kuma mala'iku ba sa shiga gidan da akwai hoto ko akwai kare a ciki. Saboda haka wannan a saka hoton a gida bai da amfani. Kuma idan aka dubi tarihi, asalin abin da ya haifar da karkacewan mutane daga bautawa Allah kaɗaita Allah zuwa ga shirka da girmama Salihai mutanen kirki ta hanyar hoto ne. Hoton da suke sassakawa, kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari hadisin Abdullahi bin Abbas, ya gutha wa ya'uqa wa nasra, mutanen kirki ne wanda shaiɗan ya yi wahayi, ko kuma mu ce ya rinjayar ko kuma ya jefa waswasi, ya ja hankalin mutanensu cewa su ajiye su saboda su dinga tuna su na tarihi. Ta hanyar haka har suka zo suna bauta musu. Saboda haka kenan la shakka akwai haɗari wanda idan muka duba a yau hatta waɗanda suka ɓata, za mu ga hotunan mutanen da suke girmamawa, shehunai suke amfani da su, suke masu abin da suke yi. Ina a ce wannan hotunan babu su. Saboda haka wasila ce cikin wasa'ilu shirk, hanya ce cikin hanyoyi da ake bi wajen yin wa Allah shirka. Daga ajiye shi saboda tarihi, kai wanda ka ajiye watakila da kyakkyawan manufa ka ajiye, wanda suke tahowa suna biyowa suna biyowa har su zo su riki abin, idan ka taɓa hoton ma ko ka munana shi zai iya zamowa wato tashin hankali. Hatta ko hoton shugabanni ne, za ka ga wani in ya je ya taɓa hoton shugaba wanda ƙila shi ba goyon bayansa yake ba, zai haifar da fitina. Saboda ka abin da ya fi, la shakka mu kiyaye, in ba fi hududin darura ba, la shakka abin ya zama wato sake ya yi yawa a ciki, ya kamata mu kiyaye, wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka ajiye shi a gida la shakka yakan hana mala'iku shigowa. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Sai tambayar yar uwa da ta yi akan wadda ta yi bacci, bacci ya ɗauke ta har gari ya waye, bata san an tashi da azumi ba sai daga baya ta ji. Wanda la shakka hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Hafsa radiyallahu anha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am. Wace ce?
Malam Aisha ce, Aisha Abba ce daga Najeriya.
To, faddali Aisha, me tambayar ki?
Ya zo da azumin nisfu Sha'ban. Ya zo daga Annabi ne?
Nisfu Sha'ban?
Eh.
Kamar ya nisfu Sha'ban, a azumci nisfu Sha'ban daga farko ko daga tsakiya zuwa ƙarshe? To, za ki ji bayani insha Allah ta'ala. Tayyib. Wannan hadisi da ya tabbata sunan na Abi Dawud, wanda akwai saɓani wajen raf'uhu wa waqfuhu. Da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda bai haɗa niyyan azuminsa cikin dare ba bai da azumi. Wato in har alfijir ya fito, to a wannan lokaci ba lokaci ne na niyya ba, bai da azumi. Wanda kuma asalin hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Umar radiyallahu anhu da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka suna tare da niyya. Kenan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wala ina wuni?
Lafiya, ina gajiya?
An sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, sai alheri.
Madalla, malam damu na bugo ne in gaishe ka maka barka da shan ruwa.
To madalla, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mun daɗe muna ta neman ku ba ma samun ku saboda gyare-gyare da ake yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To Allah ya Ubangiji ya kara taimakawa.
Amin amin, jazakallahu khairan.
Allah ya ƙara ba da lada.
Amin amin, mun gode sosai.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Saboda haka wannan baiwar Allah la shakka wannan sake ne. Wannan azuzuma da ta yi guda biyar babu niyya a ciki, kamar yadda zahirin bayanin da ya fito wa'annan azumin bata da su, saboda wannan hadisi ƙarara ya fito cewa wanda bai tattari niyyan azuminsa ba, ba ma bai da niyyan ba, a'a bai ƙulla niyyan ba kafin fitan alfijir bai da azumi. To ina ga wanda ma bai yi niyyan ba gaba ɗaya, ba wai yayi niyyan daga baya ba ne ko kuma da rana. Saboda haka a nan abin da ya fi mata shine tarama waɗannan guda biyar da ta yi ba tare da niyya ba, daga nan ta ɗaura niyya daga wannan dare kenan.
Kar ta yi wannan sake ɗin, ta ɗaura niyya ta ci gaba da azumi. Waɗannan guda biyar ta rama su bayan wato wucewan azumi, saboda ta yi su ba tare da niyya ba. Sai kuma abin da ya shafi addu'o'in buɗe sallah na nafila. Ala shakka ya tabbata ana wa salloli nafila ana masu du'a'ul istiftah, wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Abbas lokacin da ya kwana a gidan Maimuna radiyallahu anha, wanda ‘yar uwa ce ga mahaifiyan Abdullahi bin Abbas, Maimunatu bintul Harith, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda asalin manufa ya zo cikin asbab na zuwa wannan kwana ɗin cewa ya je ne mahaifinsa ya ce ya je ya kula yadda annabin Allah yake ibada cikin dare, wanda Abdullahi bin Abbas haka ko ya faru. Bayan sun kwanta bacci, yake cewa bayan annabin Allah ya yi hira da iyalinsa na wani lokaci sai suka yi bacci. Can dare sai ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya yi miƙe, ya karanta ayoyi 10 na ƙarshen surat Ali Imran, sai ya miƙe ya yi alwala. Duk Abdullahi ibn Abbas yana kallonsa, amma ya yi kaman ya yi bacci kar annabin Allah ya ga cewa yana fakonsa ne. Almuhim, bayan ya yi alwala sai ya ga ya zo ya yi kabbara sallah. Da ya kabbara sallah sai ya yi addu'a, du'a'ul istiftah. اللهم أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، اللهم أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، اللهم أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، har zuwa ƙarshen wannan, kuma a sallan dare yayi wannan addu'a. Haka hadisin da ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib, yake cewa annabin Allah idan ya tashi cikin dare yana tahajjudi yakan yi wannan addu'a: Allahumma inni wajjahtu wajhi ilaika, Allahumma fatira samawati wal ard, har zuwa ƙarshe na wannan addu'a. Haka ya tabbata hadisin Aisha a sahihu Muslim, shi ma cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama in ya tashi nafila cikin dare yakan yi wannan addu'a: Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfila fatira samawati wal ard, har zuwa ƙarshen addu'ar a wannan a sallan nafila. Saboda haka kenan sallan nafila ita ma ana mata du'a'ul istiftah. Amma a nan shin kaman sallan tarawih, in na fahimci tambayar ta, ko da yaushe idan aka yi sallama aka tashi mutum zai maimaita, ko kuma idan mutum ya yi so ɗaya shi kenan har ya gama wannan sallan, tun da sallan sallama ce ta raba su, amma dai kusan za a ɗauke ta kamar sallah ce guda ɗaya. A zahirin hadisan sun gwada cewa annabin Allah baya maimaitawa. Idan misali tarawih ne, idan ya yi a lokacin da ya buɗe ita tarawih ɗin, kaman azumi ne, mas'alan azumi, tare da cewa waɗannan azumi yadda ake yi in an yi yau akan ajiye azumin gobe bai da alaƙa da na yau, idan da wani abu zai faru da azuminsa na gobe kenan. Da za a ce wani abu zai faru da azuminsa bai rushe masa azumin da ya wuce ba. Amma dai idan ka zo ɗaukan niyya, za ka ɗauki niyya ne guda ɗaya. Wa in kana mas'ala akwai tattaunawa malamai a kanta, amma dai idan muka ɗauki cewa azumi watan ne gaba ɗaya, ka ɗauki niyya. Sai dai idan wani abu ne ya shigo ya faru na tafiya ko rashin lafiya ka ajiye, ko mata ta samu al'ada ko haihuwa ta zo ta sha ruwa, idan mutum zai sake ɗauka dole ya sake niyya. Wannan babu saɓani a ciki. To amma daga farkon azumin ba abin da ya faru, in kai niyya ɗaya zaka ci gaba. To haka sallan tarawih za mu ce sallah ne, ko da shike akwai sallama a tsakani, amma dai sallah ce za a bata cewa sallan tarawih sallah ce guda ɗaya, ko sallan qiyam ko sallar tahajjud. Saboda haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Damuwa na shine ranar Laraba an ɗauki azumi, na ji labari daga Niger. Hello?
Na'am, ina jin ka.
Bayan na ji labari daga Niger na ɗauki azumi.
Na'am.
Sai wani malami yana gaya min ya zan ɗauki azumi daga Niger bayan kuma ba a ga wata a Najeriya ba. Na ce a'a, ni dai na niyya na ɗauki azumi. Mun taho daga Plateau muna zuwa Suleja, sai yana cin abinci sai na ci, ni na ɗauki azumi. Ana nan sai suna ta suka yi nasiha a kai na ya zan ɗauki azumi da yamma a ranar bayan mun dawo bayan an sha ruwa.
Sai na ce to menene hukuncin wannan?
Tayyib, shikenan zaka ji bayani. Sai mai kuma?
A taimaka a gaya mu.
Sai mai kuma? Akwai wata tambayar?
A ya cikin shi.
To ka biyo mu insha Allah zaka ji bayani akan wannan abin da ka yi.
To na gode.
Madalla. Saboda haka zahiri idan aka yi du'a'ul istifta guda ɗaya ya wadatar, ba sai an dinga maimaitawa ba, saboda zahirin waɗannan nassosi ba su gwada cewa annaban Allah yakan maimaita ba. A duk lokacin da ya sallama ya tashi zai fara wannan, zai fara wato sabon sallah ɗin kenan. Sai kuma tambayar ta uku cewa azkar da ake yi na yammaci yaushe ake yin su? La shakka wannan azkar ana yin su ne daga bayan la'asar, saboda daga lokacin ne yammaci ke shigowa. Daga bayan la'asar ake yin waɗannan azkar. Amma idan mutum bai samu yin su bayan la'asar ba, lokacin su ne har a lokacin da mutum ya tuna. Amma farawa, saboda akwai abin da yake fara shi ba wai ƙarshensa ba, ibtida'an, wato fara waɗannan azkar daga bayan la'asar ne. Idan mutum bai tuna ba zai kan yi su bayan magariba, haka kuma bayan isha, matuƙar bai shigo azkaru saba shine lokacin da alfijir ya keto ba. Wannan shine akan wannan tambaya, wallahu ta'ala alam. Sai kuma wanda ya tambaya akan cewa shin ya halatta, wato daga Maiduguri ne wannan yake cewa shin ya halatta mutum ya yi wanka da matarsa da Ramadana da rana kamar yadda da ya saba? To la shakka shi ya san kansa. Idan ya san cewa yana da sha'awa ko matar tana da sha'awa, yana gudun cewa akwai abin da zai iya faruwa, to abin da ya fi ya kiyaye. Amma in ya san cewa ba abin da zai faru, to babu laifi ya yi wanka tare da matarsa. Kamar hadisan da suka tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, haka hadisin Ummu Salama da ya zo a riwan Imamu Muslim kenan, ya zo cewa annaban Allah sallallahu alaihi wasallama yakan sumbaci matarsa ya rungume su yana azumi. Wanda ya zo a sunan na Abi Dawud hadisin Umar yake cewa ya sumbaci matarsa, yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin da yayi. Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, idan da ka kurkure bakinka da ruwa akwai wani abu? Yake cewa a'a. Ya ce masa to babu komi. To amma idan mutum a nan Aisha radiyallahu anha lokacin da aka tambaye ta a wannan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim akan sumbatan mace idan mutum yana azumi, take cewa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sumbaci matarsa yana azumi, kuma yakan rungume su ma yana azumi, amma fa wane ne yake mallakar sha'awarsa yadda annabin Allah ke mallakar sha'awarsa? Wanda hadisi ya zo cikin sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, da ya zo cewa wani ya yi wa annabin Allah fatawa akan sumbatan mace, ya masa izini cewa ya sumbace ta. Wani kuma ya sake masa fatawa cewa shin ya halatta ya sumbaci matarsa? Annabin Allah ya ce a'a. A cikin riwayan sai ya zo cewa wanda annabin Allah ya masa izini tsoho ne, wato bayi da ƙarfin sha'awa. Wancan da annabin Allah ya hana shi matashi ne, saurayi. Wanda wannan zai samu goyon bayan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, kissan Ka'ab bin Malik da shi da Hilal bin Umayya da Murara bin Rabi lokacin ba su fita yaƙin Tabuka ba. Annabin Allah ya ce wa mutane su daina masu magana tsawon kwana 50. Sun yi kwana 40, annabin Allah ya tura masu cewa kowa ya tura matarsa ta koma gidansu. A lokacin da ɗan sako ya zo wa Hilal, ya nemi annabin Allah cewa shi tsoho ne, bayan da baya da mai taimaka masa, ba mai masa hidima sai matarsa. Annabin Allah ya masa rangwame ya ƙyale matar tare da shi. Annabin Allah ya masa izini. Lokacin da aka je wajen Ka'ab bin Malik aka faɗa masa cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ka ce wa matarka ta koma gidansu. A lokacin waɗansu suke ba shi shawaran cewa ya nemi annabin Allah shi ma ya rangonta masa mana yadda aka rangonta wa Hilal bin Umayya. A lokacin Ka'ab bin Malik ya ce ni fa matashi ne, ina da ƙarfi a jika, shin wa ya sanar da ni idan na nemi haka wani abu ya zo ya faru? Saboda haka kenan a nan yana dawowa ga yadda ƙarfin sha'awar ku yake. Idan akwai gudun cewa wani abu zai biyo baya, to a kiyaye. Wanda ya tabbata a cikin sunan, mutumin da wato Kafin ya kammala kafaransa ta zihari ya sadu da matarsa. Ake tambayansa me ya faru, yake cewa da ya ga hasken kafanta bai iya haƙuri ba, sai aka ce to ya nesaci matar, ya yi nesa da ita, saboda in ba haka ba, ba zai iya wannan ramakon ba, ba zai iya wannan kafaran ba. Saboda haka kenan wannan yana danganta ne ga irin sha'awar ku. Idan ka san cewa ba za ka iya mallakar sha'awarka ba, to a bari daddare kuwa yi, kamar abin da ya shafi hijama, tare da cewa ya halatta, amma sahabai sukan jinkirta shi sai dare saboda rauni. Da hadisin da ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisin Anas, da aka tambaye shi shin da kuna kyamatar ko kuna kin yin ƙaho da rana da azumi, ya ce a'a, illa min da'afin, sai dai don gudun rauni, mutum zai yi rauni. Saboda haka wannan shine. Sai kuma a tambayan Sagir da yake cewa mace ce aka sake ta saki biyu, a saki na uku sai ya fada a lokacin da take cikin al'ada. Shin wannan sakin yayi? Wanda an san cewa saki a cikin al'ada, wannan mas'ala ta samu asali hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadis Abdullah bin Umar, lokacin da ya saki matarsa tana cikin al'ada. Labari ya kai wa annaban Allah, ko Umar ya faɗa wa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ɗansa Abdullahi ya saki matarsa tana cikin al'ada. Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a umarce shi ya mai da ita har sai ta kammala wannan al'adan, ta sarkaku, ta sake wani al'adan, in ya so ya sake ta, ya sake ta. Wanda an tambayi Abdullahi bin Umar akan wannan sake, shin an ƙirga maka shi? A Bukhari da Muslim ya tabbata ya ce eh, husibat alayya tatliqa, cewa an ƙirga masa wannan sakin ya auku saki ɗaya. Wanda ma ya zo a cikin riwayoyin, ya zo a Sahihu Muslim cewa shin me za ka faɗa da a ce wanda ya sakin ya zama ya yi wauta bai dawo da ita ba, ko kuma ya faɗa saki na uku, kamar yadda wannan tambaya ya fito a nan, yake cewa ta haramta a kansa, inda a ce sakin ya faɗa na uku bai da hakkin dawowa da ita. Wanda a nan a wannan riwaya, a riwayan Imamu Muslim, ya gwada cewa ya saba wa Allah, bai bi sunnan manzon Allah ba, amma kuma an lizimta masa wannan abin da ya yi. Wanda mafi yawan ɗaliban Abdullahi bin Umar sun ruwaito cewa wannan sakin da ya yi a cikin al'ada an ƙirga masa ita. Saboda haka akwai kuma wanda suka ruwaito cewa ba a ƙirga masa wannan sakin ba, kamar yadda zo a Sunan na Abi Dawud cewa wannan sakin ba a ɗauke ta a matsayin komai ba. Wanda akan wannan malamai suke tattaunawa. Isa Shaikhul Islam Ibn Taymiyyah, Muhammad bin Salih Al-Uthaymin sun kalli matsalan akan cewa la shakka malamai sun ɗauki wannan saki saki ne na bidi'a. Sai suka ce to in dai saki ne na bidi'a, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha radiyallahu anha da annaban Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man amila amalan ko man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, a wata riwaya man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Cewa wanda ya kago wani abu na bid'a ya ɗora ko ya shigar da shi a cikin addini, to an mayar masa wannan bid'a, ba a karɓe ta ba. Haka wanda ya aikata wani aikin da babu al'amarinmu akai, an mayar masa. Lura da wannan suka ce tun da sakin bid'a ne kenan ba za a yi la'akari da shi ba. Amma hakikatan kamar yadda wannan riwayoyi da suka zo su suka fi yawa, saboda idan aka samu karo, aka samu ta'arud, aka samu ikhtilaf a riwayoyi, to daga cikin hanyoyin da malamai suka saka yadda za a rinjayar da wata riwaya akan wata riwaya, fihi katharatun riwayat kau katharatut turuq. Idan aka samu hanyoyi da suka fi yawa, to za a rinjayar da wannan riwayar akan riwayoyin da suka zo cewa saɓanin wannan. Saboda haka a nan hakikatan ƙirga cewa wadda aka sake ta al'ada za a ƙirga shi a matsayin saki shine kauli wanda ya fi. Saboda haka a nan ta haramta a kansa hatta tankiha zawjan ghaira. Wallahu ta'ala a'lam. Ana nuna man cewa lokacin shirin ya kawo ƙarshe. Saboda haka muna ba da haƙuri ga waɗanda ba su ji tambayoyinsu ba ko suka samu tangarɗa a layi. Insha Allahu ta'ala in Allah ya nuna mana filin fatawa na gaba za mu ɗora akan sauran tambayoyi. A nan muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Allah Ubangiji ta'ala ya datar da shugabanninmu, ya ba su kariya, ya ba su ikon sauke nauyin da ya ɗora musu a dukkan matakai, da sarakunanmu da duk wanda Allah ya ɗora masa wani jagoranci.
Haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa iyayenmu, ya masu albarka, ya sanya albarka a rayuwarsu. Haka iyalanmu Allah ta'ala ya sanya masu albarka. Allah Ubangiji ta'ala ya gafarta ma dukkan iyaye, dukkan musulmi waɗanda suka riga mu, waɗanda suke fama da rashin lafiya Allah Ubangiji ta'ala ya yaye musu. Wanda yake da wata buƙata, Allah kai ka fi sani bukatan kowa, Allah ka biya masa bukatarsa ta alkhairi. Duk wanda yake tsoron wani sharri, Allah Ubangiji ta'ala ka tsare shi. Allah Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci na gari. Allah Ubangiji ta'ala muke roƙo abin da muka faɗa daidai ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure ya yafe mana. Muna roƙon Allah wannan gida mai albarka, gidan Afirka TV, Allah Ubangiji ka daɗa masa ɗaukaka da kariya. Allah Ubangiji ta'ala ka tabbatar da waɗanda suke ɗaukan nauyin wannan gida da ma'aikatan wannan gida, Allah Ubangiji ta'ala ka ɗora musu ayyukansu a cikin mizanin hasanatihim a ranar da ‘'ya'ya da dukiya ba su da amfani. Duk wanda yake da wata buƙata, Allah Ubangiji ta'ala ka yaye masa, Allah Ubangiji ta'ala ka biya masa ita. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske